A Nijar ko gwamnatin ƙasar ce ta kafa dokar da ke fifita yin amfani da kayayyakin da ake samarwa a cikin gida maimakon waɗanda ake shigowa da su daga ƙasashe. A can Sudan kuwa, rundunar RSF ce ta sanar da fatattakar dakarun gwamnatin Khartoum daga garin Alfashar, ɗaya daga cikin muhimman birane a ƙasar. To a ɓangaren shirye-shiryenmu kuwa, shirin duniyar wasanni ya yi sharhi ne kan wasan El Clasico da aka yi a yammacin jiya. Wannan da ma sauran wasu labarai masu ƙayatarwa na nan a shafinmu na intanet kan adireshin ha.rfi.fr da ma sauran shafukanmu na sada zumunta da suka ƙunshi Facebook, WhatsApp da kuma Instagram. Ku ci gaba da sauraron sashen Hausa na Radio France International RFI. Ku saurari RFI Hausa, ku more.
Ta wannan haka yake.
Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ce dole ne ilahirin hukumomin ƙasar da duk wasu cibiyoyin da ke samun tallafi daga gwamnati su riƙa sayan kayan da ake sarrafawa a cikin gida a maimakon saya daga waje. Gwamnatin ta ce ta ɗauki wannan mataki ne saboda kariya da kuma ƙarfafawa kamfanonin da ke sarrafa kayayyaki a cikin gida gwiwa. Shin kowane irin tasiri hakan zai yi a wajen bunƙasa masana'antun cikin gida na ƙasar? Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp +2347035663541 ko kuma a shafinmu na Facebook. Muna dakon ra'ayoyinku.
To na haka yake, muna dakon ra'ayoyinku ko dai a shafinmu na Facebook ko kuma a lambar da aka kira. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan da sake haɗuwa ta cikin shirin Lafiya Jari Ce tare da ni Azima Bashir Aminu daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Shirin Lafiya Jari Ce bisa al'ada kan taɓo batutu wanda suka shafi kiwon lafiya, ko kuma a lokuta da dama ya lalubo kalubalen da fannin lafiyar ke fuskanta don an karar da mahukunta da nufin ɗaukar matakan gyara. A kowace ranar 10 ga watan Oktoba ne duniya ke gudanar da gangamin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa don bikin ranar ta lafiyar ƙwaƙwalwa ko kuma World Mental Health a turanci, da nufin wayar da kai game da muhimmancin lafiyar ƙwaƙwalwa da ma matsalolin da ka iya barazana ga kwakwalwar. Sai dai a wannan karan ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta MSF ta alakanta ƙarancin abinci mai gina jiki da ke haddasa cutar yunwa da matsalar ta ƙwaƙwalwa. Wannan shine maudu'inmu na wannan mako, sai ku biyo mu. Wani rahoto da MSF ta fitar a ranar ta 10 ga watan Oktoba ta koka da karuwar yaran da ke fama da cutar yunwa sakamakon ƙarancin abinci mai gina jiki, wadda ta ce matsala ce kai tsaye da ke shafar kwakwalensu, kamar yadda babbar jami'ar da ke kula da masu larurar ƙwaƙwalwa a ofishin ƙungiyar ta MSF da ke jihar Bauchi, Kauna Hobba, ke cewa.
Wata cuta ne da take a matsalan rashin samun abinci da sinadari isasshe daga jikin yaro, kuma ya sa shi baya iya girma yadda ya kamata. To sabida haka yaro baya iya girma kamar yadda sauran yara suke. Zaki ga yaro bai yi girma kamar sauran yara ba, ko kuma ya dan shanye ko ya bushe, ko kuma jiki na ciwo, ko kuma wani lokaci sai ya ɗaye. To irin wannan sai ki ga yaro baya da ƙarfi ga baki ɗaya da zai iya wasa da sauran yara, ko kuma baya iya development ɗin shi yakan ɗan slow down. So in ya zo emotions ɗin shi da yadda yake ji because of the stress of abin da yake experiencing, yaro baya jin daɗi, sannan kuma baya iya expressing kanshi kyau yadda ya kamata. So in ya development na brain ɗin da shike baya bai samu abinci yadda ya kamata, bai samu sinadari yadda ya kamata ba. Jikin kuma yana buƙata ya samu irin wannan isasshen sinadarin kafin ya yi girma, kuma ƙwaƙwalwa ya girma, jiki ya yi girma, sannan mutum ya samu ya yi rayuwa ya kuma ji daɗin zama da jama'a. To kuma yaro ma shi ma haka yake. Ko da yake muna ga kamar su ƙanana ne, amma daga wannan stage ɗin ne shine yaro yake samu opportunity.
Ya girma kamar sauran yara.
Masana a ɓangaren na kiwon lafiya sun yi amannar cewa rashin isasshen abinci mai gina jiki kan hana ƙwaƙwalwa girma da bunƙasar da ya kamata, wanda a lokuta da dama kan hana yara fahimta hatta a matakin karatu, in ji Halima Shehu, wata jami'a da ke kula da yara masu tamowa a jihar Kano.
Dan idan yaro baya samun abincin da ya kamata, yaro yana samun tsimbirewa ƙwaƙwalwa. Shine zaki ga yaro a makaranta kamar ana cewa bashi da ƙoƙari, kuma su ne irin wa'annan yaran zaki ga yaro kina yi mai bayani, ba wai sai karatu ba, zaki ga kawai yaro ya tsaya yana kallon ki kwata-kwata, zaki ga baya fuskanta. Kina mai magana ne da yarensa, yaren da yake ji, ba da wani yare ba, amma yaron zaki ga baya ma fuskantar me kike ce masa. To gaskiya rashin abinci mai gina jiki yana taɓa ƙwaƙwalwa sosai, ba ma wannan ba, yana taɓa lafiyan yaro gaba ɗaya.
Wasu iyayen masu tamowa sun shaida irin ɗawainiya da kuma wahalhalun da suke fuskanta a jinyar yaran da suka kamu da wannan cuta ta tamowa.
Wannan yarinya abin da yake damunta tun daga zazzaɓi, to kuma shine da take zazzaɓin nan sai take shan mamanta, shine sai take janyewa take koma a baya, shine kuma take ci gaba da haka sai muka tafi.
Shi yana sha amma baya kiba. To da muka je nake gaya likitan, sai ya ce abin da yake konewa a jikinsa ya fi wanda yake amfani a jikinsa yawa, shi yasa ba zai yi kiba ba. To yanzu ya dora shi akan magani.
Farko abin ya fara mata da zazzaɓi ne, daga zazzaɓi sai ta fara gudawa, daga gudawa daga nan jinyar tana cin jikinta, jinyar tana cin jikinta, har ka mana gwajin tamowa aka ce tamowa ce take damunta.
Jami'ar lafiya Halima Shehu ta ce a yankin da suke kula da yara masu wannan larura a kullum akan samu sabbin kamuwa, ko da yake ta ce matsalar ta fi ta'azzara a yankunan karkara.
Matsalolin nan sun yi yawa sosai. Za ki ga da wuya ki zauna a asibiti ki tashi baki samu malnourish ba. Sai ki ga kin sami yara wanda suke red masu malnutrition ɗin nan, ki sami yara uku, ki sami yara nawa. Gaskiya akwai ƙarancin abinci mai gina jiki a arewacin Najeriya. Kuma bayan haka ma ana ta ƙoƙari ana musu health talk, ana yi musu sosai, saboda kamar kin ga mutanen karkara akwai abubuwan da ya kamata a ce sun yi covering ɗin abin da ya jikin yaro yake buƙata. To amma matsalar su ba su iya sarrafawa ba, ba su san ya za su sarrafa ba wannan abu. Suna da shi amma ba su san ya za su sarrafa ba.
Ko a baya-bayan nan wani binciken asusun kula da ƙananan yara na UNICEF ya ce akwai ƙananan yara fiye da miliyan 10 da ke fama da cutar yunwa a arewacin Najeriya, wanda ke da nasaba da ƙarancin abincin da yankin ke fuskanta. Batun da jami'a Ƙauna Bako ke cewa matsalar na ci gaba da karuwa ne maimakon raguwa.
Zan iya ƙirga kusan yara fiye da 5,000 da aka yi a cikin kawai a ITFC wurin da nake aiki, banda kuma gefen su wasu ɓangaren asibitin da kuma ake aiki a kai. So matsala da ɓangare ɗaya kenan, balle kuma ai magana yanki wasu ƙasashe. Wani lokaci muna hira da 'yan uwanmu da suke aiki a wasu wurare, za ki ga matsalar, ashe za ki ga haka kamar naka ya fi yawa, amma wani wurin ma akwai matsalar da ya fi yawa yadda ake tsammani. So matsala ne kuma ya danganci yadda na faɗa, rashin ganewa ne kuma da rashin kula. Idan ba a samu an magance shi sosai ba, abun yana ta kan yaɗuwa ne.
Kamar me kuke ganin yana ƙara matsalar?
To, in yadda na faɗa, akwai abubuwa da yawa da suke iya jawo wannan damuwan ga jama'a. Akwai ɗaya na ce rashin sani, akwai kuma wani lokaci a economic crisis.
Matsalar tattalin arziki da ake ciki.
Yawa, babu isasshen, idan economy din is a bit difficult, mutane ba sa iya samun su siya kuma su yi noma yadda ya kamata, ko kuma kayan abinci yana tsada a kasuwa, to shi ma wannan matsala ne.
Tun kafin yanzu hukumomi a ɓangarorin kiwon lafiya da cimaka sun yi gargaɗi kan ƙarancin abinci a Najeriya, wadda bayanai ke nuna cewa matsalar za ta fi ta'azzara a yankunan arewacin ƙasar. Batun da masanin abinci Farfesa Abba Gambo ke cewa tsananin yunwar ya kai halin da ba a yi tsammani ba.
Yanzu haka akwai abubuwan da na gani a Maiduguri ɗin nan wanda zai baka tsoro. Kamar idan masu sayar da kayan gwari idan suka sayar da kankana, in yanke yanke dan nan, idan ka zo idan ka saya ba za a cire jan wurin ba a baka leda kai tafiyar ka, za ka gansu da kwando sai su jefar da bawon ko. To wallahi wannan bawon kankana din za ka ga mata suna zuwa kaman kusan maraice haka.
Za su kwashe su. Za su je su yayyanka, su wanke, su dafa, sai a ɗan sa ɗan gishiri da ɗan yaji, wallahi za a ba yara shi ne abincin dare. To kaga abu dai ya kai intaha, amma batun yunwa kan tsakani ga Allah sai dai ya ƙara sananta, amma yunwa kan da akwai. Kuma ba ma arewa maso gabas ba, duk arewa ina ga ba inda ba yunwa yanzu.
A duk lokacin da aka fuskanci matsalar ta ƙarancin abinci, yara ne kan gaba wajen wahaltuwa, inda bayanai ke nuna cewa matsalar ƙarancin abinci a Najeriya ta kai inda har da ake ganin mace-macen ɗimbin ƙananan yara fiye da koyaushe, duk wada matakan da mahukunta ke ikirarin ɗauka.
Muna ta jele a asibiti, gashi abincin ba karɓa yake yi ba sosai, gashi ya rame duk haƙarƙarinsa a waje, sakamakon ba miƙo ma a jikin nonon nawa. Amma yanzu gaskiya tamowa ta yi wa yaro na illa sosai.
Wata uwa kenan da yaronta ya kamu da wannan cuta ta tamowa. Tambayar a nan ita ce, ko ta wace hanya ko kuma matakai za a yi amfani da su wajen magance wannan matsala ta karuwar yara masu fama da tamowa ko kuma cutar yunwa? Ƙauna Baƙo tana mai cewa.
To, abu na farko shine wayarwa. Dama ita ce abu. Yawwa, wayar da kai. Ita ce abu mafi mahimmanci na farko, saboda wani lokaci shi wannan ciwon tamowan ba lallai rashin abinci ba ne. Za ki ga wani lokaci akwai abincin ana noma, akwai kuma su wannan irin ire-iren abincin da ya kamata yaro ya ci ya samu girma, amma ba a san yadda za a sarrafa abincin a gyara shi ba. So shi ne yake ƙara irin wannan matsaloli. Sannan na biyu kuma shine idan mutane sun gane cewa rashin lafiya fa ƙarshen shi ba kawai gangan jiki ba ne. Idan ba a samu an je asibiti da sauri an magance wannan damuwan tun tana kaɗan ba.
Kalaman wata jami'ar ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta MSF kenan, Ƙauna Hope Bako.
Likitoci.